Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, inda nan ne hankalin jerin ƙungiyoyi karkata shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Dole za mu dubi jerin wasanni da ƙungiyoyin masu kataka shirin tunkaran kakar wasa mai kama ƙwarai da gaske, musamman wasan hamayya na El Clasico wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasarar doke Real Madrid a wannan wasa. Za mu ɗan dubi bayanan da muke ɗauke da su dangane da wannan kara ƙwarai da gaske. Za mu dubi wasa da Manchester United ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shi ma dai duka na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Daga bisani mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ko in ce Chelsea da Manchester City, wanda fa tabbas Manchester City ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa da suka murza, kuma za mu dube shi ƙwarai da gaske. Za mu dubi rahotanni daga sassanin Manchester United kan bayanai da suka fito dangane da ɗan wasa Mazraoui tare da Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, musamman maganar inganta toga cefunan waɗannan 'yan wasa da kuma farashin da ake buƙata kansu gabaki ɗaya. Akwai rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan ɗan wasa Dani Olmo, wanda ƙungiyar da har yanzu ke yunkurin cefano shi a wannan mataki da ake a kasuwar ta musanyar ɗan wasa. A Chelsea ma akwai bayanai ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Conor Gallagher, yayin da Arsenal za mu ji jerin 'yan wasan ta wanda suka da sansanin atisaye, duka dai a shirin tunkarar kakar wasa mai kama ƙwarai da gaske. Nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu tabbas ya saka mutane magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, musamman Yazid mai Barcelona, mun ga saƙon ku ƙwarai da gaske na data, muna godiya 100% ga kuma shi karan kansa baban gida Dija, duka dai na cikin ƙungiyar ta Barcelona. Eliasim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke ƙasar Saudi Arabia, duk da cewa a daidai lokacin da ake taka wannan wasa ya tura mana sako mu ci gaba da saka data ƙwarai da gaske, kai ma muna godiya da rawarka. Amma dai tabbas Barcelona ta kama ku ta ba ku ruwa a wannan wasa, duk da cewa dama ana ruwa aka buga wannan wasa, tunda an tafi ɗan takaitaccen hutu lokacin da ake murza wannan wasa ƙwarai da gaske sakamakon ruwan sama da ake a wannan filin wasa, ba ma ruwan saman shi kare ba, har da walƙiya da ake a wannan filin wasa, kamar yadda ka gani a gasar cin kofin Euro lokacin da ƙasar Jamus ta murza wasanta a zagaye na 16 a filin wasa na Signal Iduna a wannan gasa na cin kofin Euro kenan. Dole za mu dubi wannan wasan hamayya na El Clasico ƙwarai da gaske tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid, wanda fa tabbas wannan wasa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi nasara ƙwarai da gaske. Tun daga farkon wannan wasa mun ga rawar da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka taka, kamar yadda muka kalli su a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wato wannan wasanni da suke ci gaba da murza a can ƙasar Amurka. Duk da cewa yanzu kam ita ma City bayar ruwan da ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta dangana ƙasar Ingila. Wannan wasa ma sun tunkare shi tare da aniyar ba da matsala wa Real Madrid. Sun mamaye wannan kara musamman mintunan farko na wannan wasa, wanda ɗan wasa wato Pau Victor ya yi yunkurin zura ƙwallo, sai da mai tsaron raga Thibaut Courtois ya yi abin da ya saba wa Real Madrid, ya tura wannan hari da ɗan wasan ya kai. Kafin da aka kai ga wannan mataki aka dakatar da wannan wasa, aka yi hutun mintuna 70 ƙwarai ko da gaske. To ta ina kake tsammanin zan kalli wannan wasa? An kusan kwana ana buga ƙwallo mallam. A'a, ba nawa ba ne wallahi, bacci na ne, hankali na kwance, na tashi da safe na karya na gama cin abin da zan ci tukunna na je na lullubi wannan wasa, na lalubo ta, na zauna na kalle shi minti bayan minti aka tashi a wasan a ido na. Nace to kaga yanzu na samu abin faɗa ƙwarai da gaske cikin dare, ba wanda isa ya zo ya ce min ban kalli wasa ba in yadda na kalli wasa yadda ka gani, kawai bambancin lokaci ne aka samu, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Amma dai bayani da zan tabbatar maka da shi shine bayan wannan hutu da aka tafi, ni dai abin da na gani, na ga tawagar 'yan wasan Real Madrid sun farfaɗo sun mamaye wannan kara baki ɗaya malam. An yi ta ba ta kashi, amma mintuna 20 bayan wannan hutu da aka fafata a filin wasa, Real Madrid ta farfaɗo ƙwarai da gaske, musamman a tsakiyar fili inda 'yan wasanta suka tallafa mata wajen ganin cewa ta mamaye wannan wasa baki ɗaya, kuma ta yi yunkuri har da zura ƙwallo a raga da ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid yayi a wato wannan wasa ƙwarai da gaske da suka fafata. Idan ka dubi lissafin yadda ke wannan ƙwallo dai an kashe ta sakamakon cewar akwai satar gida kamar yadda alƙalin wasan ya tabbatar, amma ni ban gani ba, sun dai ce akwai satar gida, kawai a bar shi haka, magana riga da ya kare. Bayan wannan lokaci da Arda Güler ya zira wannan ƙwallo, tawagar 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun farfaɗo, musamman Marc Casado da Marc Bernal. Barcelona suna da 'yan wasa masu kyau guda biyu a hannunsu wanda ƙwarai da gaske idan suka samu dama a kakan wasa mai zuwa, mallam, za a kai ruwa ranar da waɗannan 'yan wasa. Marc Bernal tare da Marc Casado da wannan Pau Victor ɗin.
Pau Victor ba ƙaramin yaro ba ne ba ma, shekararsa 22 ne wannan yaron, amma za mu zo kansa. Waɗannan 'yan wasa guda biyu tare da Pablo Torre 'yan wasa ne wanda suka farfado kuma suka dawo da Barcelona cikin wannan wasa ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun ba da matsala wa Real Madrid. 'Yan wasan gefe da gefe, Alejandro Balde namba 3 da kuma ɗan wasa Alex Valle namba 2, 'yan wasa ne wanda ƙwarai da gaske sun tallafa, kuma tallafa da suka har ya kai ga matakin da shi Alex Valle namba 2 shine saro ƙwallon da Robert Lewandowski ke tsallake ta, kuma ɗan wasa wato Pau Victor ya same ta ya zira wannan ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya ce abin da ya daɗe yana mafarki kenan da fafata wasa da Madrid ya zira ƙwallo a ragan ta ƙwarai da gaske, duk da cewar wannan ma wasan sada zumunta ne, amma dan wasan ya bayyana cewar tabbas mafarkinsa ya zamto gaskiya bayan rawar da ya taka a wannan wasa ƙwarai da gaske. Idan ka dubi lissafin yadda ke, Barcelona ta ci gaba da ƙoƙarin ta ƙwarai da gaske wajen mamaye wannan wasa, amma dai bayan shigan Vinicius Junior, Vinicius Junior ya ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko mun ki ko mun so, dan ka san shi dama a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa malam dole ne sai ya nuna cewar eh da zafin sa. Har shi karan kansa mai horas da 'yan wasan Real Madrid din Carlo Ancelotti ke mana kai, Vinicius Junior fa ba wai ya tafi wani dogon hutu ba ne, ya da ƙarfin sa, saboda a wannan hutu da ya na wato ƙarshen kakan wasa bayan gasar cin kofin Copa America ba wai zama ya kawai ci gaba da bacci yana cice yana sha'a, yayi aiki kamar da mai horo sun yi tabbatar mana. Kuma ƙwarai da gaske a wannan wasa da ka gani ka san cewa Vinicius Junior ba wai bacci ji a wannan hutu da ya tafi ba gaskiya a wato wannan yanki na kudancin Amurka, wanda tabbas ɗan wasan ya samu takaitaccen lokaci ya huta idan ka dubi lissafin yadda ke. Daga nan dai shikenan haka aka yi ta buga wasan, aka yi ta gwagwarmaya, amma na fahimci abubuwa da dama. Na yi maganar Pau Victor tare da ɗan wasa Marc Bernal da Marc Casado a cikin sansanin Barcelona. Pau Victor da na ga shekararsa 22 da nake dama ya kamata ya dinga taka irin rawar da yake takawa. Yanzu yana da ƙwallaye biyu a ragan Madrid a waɗannan wasanni tare da ƙwallo ɗaya a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan ba kuskure nake ba. Yana lissafin ƙwallo nawa kenan shi kaɗai? Ƙwallaye uku a ragar manya-manyan ƙungiyoyi a wasanni da suke ci gaba da murza na share fage na shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Dama dama ne a gare su. Shi karan kansa Hansi Flick sai da ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan sun gamsar da shi, kuma da yiwuwar fa za su samu damar murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato sabuwar kakan wasa da muke shirin shiga ƙwarai da gaske, musamman Pau Victor wanda zai kasance mutumin da zai zama mataimaki na musamman wa Robert Lewandowski a cikin sansanin ƙungiyar idan ka dubi lissafin yadda ke. Tabbas Barcelona tana da ɗan wasa mai nagarta a hannunta tare da sauran jerin 'yan wasan tsakiyar guda biyu kamar da na faɗa, wanda tabbas idan har suka samu dama za su yi matuƙar tallafa ƙungiyar ta kai ga gaci a kakan wasa mai zuwa idan ka duba lissafin yadda ke, musamman a tsakiyar filin ma wanda dole ne fa ƙungiyar ta san cewa akwai aiki a gaban ta wajen maganar cifano ɗan wasan tsakiya. A sansanin Real Madrid, Carlo Ancelotti ya yi magana dangane da Vinicius Junior, ya yi magana dangane da ba da dama wa matasan 'yan wasa, har ma ya jinjina wa matashin ɗan wasan sa na baya wato Juan Martinez wanda ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar. Lokacin da ake buga wasan ne shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan muke ta wani dogon tattauna da shi dangane da wasu abubuwa da sauransu, nake masa ni dai bacci na zan yi. Ishaqa ma na Real Madrid muna tattauna da shi, wakilin ƙungiyar a ƙasar Cote d'Ivoire. Shi ma muna magana da shi ana buga wasa da masa ka gani yanzu zaka neme ni ka rasa. Duk da dan wasan da ya zira ƙwallo a ragawar Real Madrid wato Nico Paz ya zo ya ban tambaya a kansa, tabbas Nico Paz yana wato lissafin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne a wannan mataki, saboda ya fahimci cewa lokacin da zai kai tarihinsa na murzali da zuwa ga mataki na gaba ya zo. A Madrid kamar san ba za a ba shi dama ba ƙwarai da gaske. Juan Martinez ɗin nake gani kaman zai samu wani ɗan dama a kakan wasa mai zuwa. Arda Güler ɗan wasa ne wanda in ga maka dama yake buƙata shi ma a cikin sansanin Real Madrid yanzu billahi lazi. Dan wasan yanzu kam ya riga nuna cewa tabbas ya shirya, yana ƙara jaddada cewa a shirye domin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Ka kalli rawar da ya taka kuwa, walla Arda Güler yana ball a Real Madrid yanzu kam. Abin da yake burge ni da shi shine sauka ma da yake ya haɗe tare da togar 'yan wasan bayan Real Madrid ya tallafa wajen ganin cewa an tare gida. Da nake kallon wannan wasan na irga lokuta biyu, uku, huɗu wanda daga an kai hari wa bazuwar Real Madrid din yana tafiya har ƙasa sosai tare da 'yan wasan ƙungiyar wajen ganin cewa sun tare gida da kyau, kuma har wani lokacin ma shine yake kwatan ƙwallon yana bayarwa ana tafiya da ita. Kuma idan aka shiga da ƙwallon tsakiyar fili shine mutumin da yake duba gani shi wane ne yake ƙoƙarin motsi domin ganin cewa ya bashi wannan ƙwallo an kai ta ga matakin zira ta araga.
Za a je da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Tabbas ɗan wasan ya shirya domin ganin cewa fa ya riga ya cimma wato nasarar da ya saka a ransa na karɓan gurbi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske, duk da cewa akwai babban ƙalubale a gabansa, musamman ɗan wasa Kylian Mbappe, Vinicius Junior da ma Rodrigo, wanda su ne 'yan wasan da ke iya buga irin gurbin da yake buga a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Rodrigo an tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta ki amfani da shi ne saboda ya dan samu dan takaitaccen rauni. An ki amfani da shi ne saboda kawai ya huta, kada ya zama da cewar an ɗora nauyi wa kafansa. A bar shi kawai ya sha iska kafin idan ya murmure sai ya dawo ci gaba da murza wasanni ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar 'yan wasansa guda biyu manya, musamman ɗan wasa Jude Bellingham tare da Kylian Mbappe, wanda suke shirin da sansanin ƙungiyar a wannan mako da muka shiga, 'yan wasa ne waɗanda za su taka leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wasa da za su fafata da Atlanta gasar cin kofin gwani na gwana wato Super Cup na nahiyar Turai ɗin ƙwarai da gaske idan ka dubi lissafin yadda ke. Za mu jira mu gani. Abba Isa na Real Madrid shi ma ya zo ya same ni da safe yana ta min tambayoyi dangane da wasan ci, an doke ku, an doke ku, kuma sai menene abin da kuke so? Kun riga kun sha kashi yanzu kam. Magana ya riga da ya kare, kawai ku bi su baban gida Dida a cikin sansanin Barcelona tare da Yazid din a cikin sansanin ƙungiyar. Shugaban magoya baya ma ya zo yana tambaya na wai shin Barcelona akwai wani kuɗi da suke samu? Ka san shi kullun da mun sai da za a fito da kuɗaɗe ne. Akwai wani kuɗi da suka samu daga wannan wasan sasu? Akwai kuɗi mana, na ga maka euro miliyan 8. Jerin ƙungiyoyin guda biyu aka bayyana cewa sun samu daga wannan wasa da suka murza tsakanin su a wannan wato wasanni share fage a can ƙasar Amurka ƙwarai da gaske. Ahmad na ƙungiyar ta Barcelona da ƙasar Algeria shi ma mun san yana bibiyar ƙungiyar. Ina Dalha na Barcelona tun da ya shiga ƙasar Ghana shikenan ya bace da Saharisu. To ku dai kun doke Real Madrid a wannan mataki. Na ga magoya bayan Madrid kamar yadda Dani Carvajal ya faɗa, har ma Ziba Kotuwa ya ƙara jaddadawa cewar eh sun yi nasara a wasan share fage, amma bari kakan wasa na gaskiya ta kama, kamar yadda ya bayyana a lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta sha kashi a kakan wasan da ta gabata wasannin share fage da aka kama kakan wasa Madrid ta duke Barcelona a duka jerin wasanni guda uku. Wasu ma na ga suna bayyana cewa wasan hamayya na El Clasico na ƙarshe da Barcelona ta duke Real Madrid wasannin share fage kakan wasa da ta kama Madrid ta lashe dukkan kofuna da ta fafata, Barcelona kuma bata tafi da kofuna kofi ko guda ɗaya a wannan kakan wasa ba. Za dai mu zuba ido mu gani, lokacin ma ba Lamine Yamal yanzu yana nan, ku zuba ido ko ku gani wannan wasan ma an buga babu shi ba. Kar ku ce mun ba Vinicius, babu Kylian Mbappe ko Jude Bellingham, wannan dama sun daɗe a cikin togar ku a daidai wannan lokaci. Amma bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu dawo domin ganin cewa mun karɓi saƙon su, daga nan kuma sai mu dora a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona mu ji rahotanni daga kasuwar musanyar 'yan wasa. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi kuma insha Allah shikenan Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka je musu ga damuwar ka, cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu makale a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, tunda a nan kam akwai bayanai dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske, ba kamar Real Madrid da suke harin cefano 'yan wasa na kyauta kyauta kyautar na ba. Ba ruwan Barcelona a wannan mataki. Abin da zan gaya maka a wannan mataki shine dan wasa Victor Roque na cikin ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa ya ƙara watsi da sabon tayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta kama masa domin ganin cewa ya bar Barcelona ya dangana wannan yanki. Da alama dai dan wasan har yanzu bai haƙura ba. Dan an bayyana cewa hankalinsa ya fi karkata ne wajen taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a kakan wasa mai kama, kuma ya gamsar da mai horaswa Hansi Flick cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da ya kamata a ɗora musu yaddan cewa za su iya murzale da a matakin da ya dace wa Barcelona, za kuma su tallafa mata ta kai ga dukkan wani mataki da take buƙata a duniyar ƙwallon kafa. Bayanan sun bayyana cewa zuwan ɗan wasa Victor Roque, zuwan ɗan wasa Dani Olmo da kuma ɗan wasa Nico Williams, wannan na iya rage damar ɗan wasan gabaki ɗaya cikin tawagar. Idan kuma ka ɗora ɗan wasa Pau Victor a kai gaba ɗaya, shikenan a iya cewar Victor Roque ya mutu shikenan a cikin sansanin Barcelona, an bisu ne shi, babu shi ba labarinsa. Dan sai waɗannan 'yan wasa duka sun buga kafin ya buga. A hakan ba a yi maganar Lewandowski ba, ba a yi maganar ɗan wasa wato Ferran Torres ba, ba maganar Lamine Yamal, ba maganar Ansu Fati ko Rafinha. Duka waɗannan 'yan wasa da lissafa suna gabansa a cikin lissafin jerin 'yan wasa da za su buga waɗannan guraben gaba, lamba 7, lamba 11 da kuma lamba 9 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kaga ya tabbata cewa a hukumance ɗan benci ne shi, kamar da na ga Alkasim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A hukumance yanzu kan Victor Roque ɗan benci, gwanda ba ya tafi Al Hilal ɗin daga Brazil ya fito ba. Suna neman kuɗi, ya je ya nemi kuɗi a ƙasar Saudi Arabia, ɗauki kuɗi ya tafi da su gida, shine abin da ake buƙata a wannan mataki. Kada ya tsaya na ɓata lokacinsa ko na minti guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ana ta kai ka ana ga masa tafi na kin tafiya. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske, tunda fa tabbas mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Hansi Flick din ya ce sai ya gamsar da shi ƙwarai da gaske. Shugaban ƙungiyar ta Real Madrid a nasa ɓangaren, Joan Laporta, shi da kansa ya fito ya bayyana cewa za su cefano sabbin 'yan wasa idan har sun ga suna buƙata. Amma abin da suka fi mai da hankali a wannan mataki shine na ganin cewar sun ba da dama wa ƙananan 'yan wasan su da ke karamar ƙungiyar su wato ta La Masia, domin ganin cewar sun shigo cikin ƙungiyar sun kuma inganta kansu tare da nuna iyakar iyawansu wa duniyar ƙwallon kafa. Me yasa kuke neman Nico Williams idan haka ne? Ga ɗan wasa Dani Olmo ma, wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa kwanaki masu zuwa kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci a yunkurin Barcelona na ganin cewa ta ce farin wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, a cikin rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona. An bayyana cewa dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ita ce ƙungiyar da ba ta kawo maganar ɗaga kafa a cikin lamarin. Ta fi so a ci gaba da tafiya wuta-wuta, kada a ɗaga kafa, kuma idan ba za a biya wannan kuɗin fansa ba, ba maganar ƙulla wata yarjejeniya na ganin cewar wannan ɗan wasa wato Dani Olmo ya so shiƙa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig din ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To fa aiki dai ya rage ga shugaban ƙungiyar, wanda ya bayyana cewar tabbas za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewar sun ce fano 'yan wasan da suke buƙata, amma hankalinsu ya fi karkata ne wajen ganin cewar sun ba da dama wa matasan 'yan wasa da suke sansanin ƙungiyar ta Barcelona don su shigo su taka rawar gani a cewar waɗannan bayanai. An bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona bata isa ba da tabbatar da cewar ta kulla wannan yarjejeniya na ɗaya shiga ɗaya fita a cikin togar ƙungiyar sai har shugaban ƙungiyar wato Joan Laporta ya daga daga ƙasar Amurka kafin su iya kammala wannan abu su kuma sanar a hukumance cewar ya kammala. To me yake jira? Ya dawo mana dai ko bai je ba, kai kuma me ne sai ka ta bin ƙungiyar gabas da yamma kudu, ba wani gasa ake bugawa ba. Kawai dai ka bi su ne shikenan, ka bi su ka bi su. Amma za mu zuba ido kan labarin mu gani dawowar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato wannan yanki Na ƙasar Sifaniya. Mu tsallake Barcelona da ƙasar Sifaniya baki ɗaya tunda mun yi jimilla sharhi dangane da Real Madrid da Barcelona, mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tare da Manchester City. Wai menene takamaiman abin da Enzo Maresca yake so a Chelsea ne? In tambaye ku duk 'yan Chelsea, ku ga min meye abin da yake so yi. Buga ƙwallo daga baya, a ajiye ta daga baya, a buga tap tap tap, to kullum shine abin da yake jawowa kuna shan kashi da kaya mai nauyi. In kar ka kalli wannan wasan da Chelsea ta buga da Manchester City ko tun kafin a ji ko ina, minti 6 farko ma City ta zira ƙwallaye biyu. Kurakuran 'yan wasan baya. Na farko dan wasa, menene sunansa, Tosin Adarabioyo ɗin nan da suka ce fado a kyauta daga Fulham. A kyauta zo ƙungiyar, kaga dan kyauta ai dama ku wai aka ce wai kyauta ba ta kwalliya ne ko ina ga abin da suke faɗa kenan. To abin da ya faru kenan, abin da dan wasan yayi kuskuren sai tafka Erling Haaland ya je Liverpool ya kwashe shi, aka ba da wannan ƙwallo aka buga, Erling Haaland ya zira ƙwallo a raga har sau biyu a bugun da sai mai tsaron gida. Ƙwallo na biyu ma haka ne, kuskure suka sake tafka Moises Caicedo, wai dole ne ta kamar mai sai an buga wannan ƙwallon daga baya. Aka sake tafka kuskure aka fitar da ita wa Erling Haaland ya zira wannan ƙwallo a cikin zare 2-0 cikin minti 6. Erling Haaland da alama bai zo da wasa ba a wannan kakar, ya dakan ganiyarsa, musamman idan kai la'akari da hutun da ya samu na wato ƙarshen kakan wasan da ta gabata, kuma gashi ƙasarsa bata dangana gasar cin kofin Euro ta murza leda ba. Bayani guda ɗaya a wannan mataki shine in gaya maka, Chelsea bata san ma me suke so su ba. Wai na ga Pep Guardiola na gaya musu wai ai filin wasan ne ya jawo, amma Chelsea sun yi ƙwallo a matakin da ya dace. Ya fahimci abin da Enzo Maresca ke son yayi, dan duniya ne. Ya ce in an je Stamford Bridge filin ba zai haka ba, za a je Stamford Bridge din ai za mu gani. Dan ka san Pep Guardiola zai iya cin ku 9 ko 10 ba, ya zo ci ai kun yi ƙoƙari kun buga ƙwallo a irin wannan matakin kun yi kawai. Ya ƙara fahimtar hanyar da zai bi ne ya kashe su shikenan. Tunda wannan wasan sada zumunta ne babu ma shagun 'yan wasansa, dan shi da kansa sai da ya faɗa babu shagun, amma aka suka doke ƙungiyar ta Chelsea har da ci nawa 4-2. Biyun ma dai kawai sun zo ne a matsayin rabo, ina ga maka, amma dai gaskiya Noni Madueke ya sha ƙwallo mai kyau. To abin da nake so in fahimta dangane da wannan tawaga na Chelsea shine menene abin da Enzo Maresca ke son yi tun kafin a je ko ina? Buga ƙwallo daga baya. Har yanzu babu wani abu da za mu gani takamaimai mu ce tabbas abin ya tafi. Karawansu da Club America ne kawai za mu iya gani mu ce abin ya kyau, amma wasansu da Celtic da ina ne kuma duk suka buga ɗaya na manta, amma duka duka suka sha. Kuma a wannan ɓangare na tsaron baya nan ake tafka kurakuran kullun da kullun da kullun da kullun. To ta ina ne za a samu mafita a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki shine abin da za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma dai akwai ƙalubale a gaban su, musamman idan kai la'akari da cewar kakan wasa fa yanzu kan ana maganar ƙasa da mako 2 ne kafin ganin cewar an fara tunkaran wannan kakar wasa. Lokacin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za su kammala a cikin sansanin ƙungiyar, Pep Guardiola zai samu 'yan wasan sa ƙwarai da gaske. Kuma abin da na gani tattare da wannan tawaga nasa, duk da na ga shi karan kansa Pep din ya tabbatar da cewa James McCarthy tare da wato menene O'Reilly ne sunansa, O'Reilly ba za su koma tawagar na biyu na ƙungiyar ta Manchester City ba, za su zauna da tawagar farko a cikin sansanin ƙungiyar. Ga Oscar Bobb, kai Oscar Bobb ɗin nan mai ne, billahi da yaron ya san me yake, kuma Pep Guardiola na ƙoƙarin girka wani matsiyaci wanda zai zo tashi duniyan ƙwallo gabaki ɗaya, irin su Phil Foden din yake ƙoƙarin hada a cikin sassanin ƙungiyar. Ku tsaya mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama mu dawo, inda idan muka zo kawai sai mu dura, saboda mun samu ƙarin zafin nama ƙwarai da gaske, saboda ka san naman sa akwai zafi, domin ganin cewa jikin mu ya ɗau zafi ba mu ci gaba da bayani ƙwarai da gaske dangane da tawagar Manchester City da ma Chelsea bayan karawarsu a wato wannan wasa da suka fafata na share bugi na shirin tunkarar kakar wasa mai kama.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu makale a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan na ga mai horaswan ƙwarai da gaske ana bayyana cewar haƙuri za a yi saboda an fahimci abin da yake ƙoƙarin yi, a bashi lokaci. To lokaci kan za mu bashi, ai rana ba ta ƙarya, dama sai dai uwar ya ta ji kunya. Allah ya kai mu kakan wasan ta kama nan da mako 2 domin ganin shirin da yake da shi na shirin tunkaran kakar wasa mai kama ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Kafin mu tsallake Chelsea dai an bayyana cewa a wannan mataki ta jaddada wa ɗan wasan ta na tsakiya Conor Gallagher cewar tabbas ba zai samu damar taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ba, musamman idan ya ki amincewa da abin da suke ƙoƙarin yi. Bari ka ji abin da suka gaya masa. Cewa suka yi sun riga sun jaddada masa ƙarar a fili cewar idan har wani abu bai faru ba a wannan kasuwa, to za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa sun kare mutuncinsu sun kuma kare tattalin arzikinsu, musamman idan har ɗan wasan yana nazarin barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kyauta ne a ƙarshen kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025, a daidai lokacin da contract zai kare a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewa dan wasan ko na minti guda mai horaswa Enzo Maresca ba zai ba shi dama ya atisaye tare da tawagar farko ba. An bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea a shirye take na ganin cewa ta dakatar da shi daga halastar sansanin atisayen ƙungiyar, ɗakin ɗaga nauyi, duk wani abu da ya shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za a cire shi a cikin gabaki ɗaya wannan mataki. Ka julakanci ba. Wannan ɗan wasa ne wanda yake son Chelsea har cikin zuciyarsa. Ɗan wasa ne wanda ya girma a sansanin Chelsea gabaki ɗaya, amma duk suke ƙoƙarin tafiyar da shi ta wannan hanya duka domin ya adabo da ƙungiyar saboda su ɗauki kuɗin su saka a cikin kasuwa domin su cefano 'yan wasa. Atletico Madrid ita ce ƙungiyar da take ta nazari tare da yunkurin cefano ɗan wasa Conor Gallagher daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewa ƙungiyar tana ci gaba da dakon ɗan wasan, tana ci gaba da dakon bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan wannan ɗan wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar bata ji daɗin jinkirin da Conor Gallagher yake mata ba a wannan mataki saboda wannan ƙalubale da suke fuskanta na ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa. Kai, lamarin Chelsea Allah da ya sauka kawai shine abin da zan ga maka wannan matakin, billahi ladi. Amma lamarin sa akwai takaici matuƙa ƙwarai da gaske a ciki, saboda bayan da za a su dinga yin yunkuri na ganin sun kori ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan wasan su wanda tabbas suke da matuƙar sha'awar murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a duk matakin da Chelsea ta tsinci kanta. Kafin mu adabu da Chelsea da Manchester City, tunda ka san yau mai jimilla ne gaba ɗaya, duk wanda suka buga wasa tare tare ake duba su a wannan matakin. Chelsea dai a tsallin muka tsallake bayanin da tun daga shi suna ta samun takun saka da Conor Gallagher, mu dubi sansanin Manchester City wanda mai horar da ita Pep Guardiola ya tabbatar da cewa yana fatan mai tsaron ragansa Ederson zai murmure nan ba da jima ba kuma zai da cikin sansanin ƙungiyar domin ganin cewa ya ci gaba da taka leda. Ka san yanzu nazarin duka ya kare ne akan tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wato wasan da za su fafata neman lashe wannan faranti na Community Shield a ƙasar Ingila. An bayyana cewa dai mai horaswan yana fatan mai tsaron raga Ederson din zai murmure akan lokaci domin ganin cewa ya tunkari wannan wasa ƙwarai da gaske. Manchester City mai horas da ita Pep Guardiola ya jaddada cewa tabbas a shirye ke na ganin yayi maraba wa dan wasansa na gaba Julian Alvarez. Zai rungume shi ce idan ya zo za su zauna su tattauna dangane da gasar cin kofin Copa America da ya murza ƙasarsa ta Argentina, za su tattauna dangane da gasar cin kofin Olympics da ya dangana duka ya wakilci ƙasarsa ta haihuwa wato ƙasar Argentina. Ya bayyana cewa daga nan za su saka shi a matakin atisaye, kuma daga zaran ya kammala wannan atisaye da suke buƙata na kama aiki a wannan kaka mai kamawa, Tabbas ɗan wasan zai kasance tare da tawagar 'yan wasansa saboda yana da fata mai kyau akan ɗan wasan, kamar yadda mai horaswan wato Pep Guardiola tabbatar a wannan mataki. Pep Guardiola yana yin dukkan abin da zai yi domin ganin cewa ya ɗauki hankalinmu kan cewa akwai takun saƙa tsakaninsa da wannan matashin ɗan wasa nasa wato Julian Alvarez, wanda Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suke zaurci domin ganin cewa sun ɗauke shi. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tunda Arsenal ne kawai bata buga wasa ba a wannan matakin, mu dube ta kafin mu karkare a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Liverpool, wanda tabbas an jiƙa United wato kai a wannan wasa, an kuma bata ruwa ƙwarai da gaske har hanci wannan ruwa ya kawo ƙarshe ma an kashe sun ga maka. Kafin mu je ƙungiyar ta Manchester United, Declan Rice tare da ɗan wasa wato Bukayo Saka sun da sansanin atisayen ƙungiyar. Dama tuni ka san ɗan wasa William Saliba ya dawo. David Raya ma tuntun ya riga da cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Aaron Ramsdale ne har yanzu ba mu ga hotonsa ba, amma dai Declan Rice tare da ɗan wasa wato Bukayo Saka sun da cikin sansanin ƙungiyar duka a shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Yanzu kan ai cewar Mikel Arteta ya samu kusan cikakkiyar tawaga kenan don ya karkare shirin sa na tunkarar kakar wasa mai kama, tunda kamar yadda ka sani ana maganan ƙasa da mako 2 ne yanzu kafin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta kama, kuma za mu zuba ido cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal mu ga yadda abin zai kasance. Amma ɗaya daga cikin manya-manyan mahukunta a cikin ƙungiyar, Josh Kroenke, kasan suna ce masa Daddy Kroenke, dan bala'in nan. Ana maganan fito da kuɗaɗe a wannan cefane na manyan 'yan wasa, Kroenke ne ke kwaso waɗannan kuɗaɗe daga ƙasar Amurka domin ya kawo Mikel Arteta ya cefano 'yan wasa a inganta tawaga ƙwarai da gaske. Su Edo suna aiki ne kawai, amma asalin mai kuɗin Kroenke ne ina ga maka. Shi yasa suke ce masa Daddy Kroenke saboda shine baban su gaba ɗaya. Yau baban su kenan gaba ɗaya. To shine yanzu aka bayyana cewa yana da wata ƙwarin gwiwa a ciki a gefe. Yau an ce wannan ƙwarin gwiwa na sirri ne a cikin jikin sa ke ɗauke da shi na cewa a wannan kaka mai kama Arsenal za ta ba Manchester City ƙalubale na musamman, za kuma su fafata tare da su, za su kafe kai da fata, za kuma su yi dukkan mai yiwa, za su yi duk abin da ake buƙata domin ganin cewa sun ba Manchester City ƙalubale fiye da wanda suka ba su a kakan wasanni biyu da suka gabata. Ka san kakan can baya da ta gabata faɗuwar kusa ma suka yi, kakan wasan da ta gabata kuma sun yi ɗan yi tuntuɓe ne. To bari mu gani wannan kakar akwai tuntuɓen koko faɗuwar guzuman ne koko a'a za su girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne. Mu tafi birnin London domin ganin cewa mun ji an yi wannan biki tare da muna ga maka. Ka san Arsenal suka ci kofi, kai tsaye za mu tafi London. Ba ma Roma, amma Kabir direban tirela ne shine damuwa na Arsenal ɗin yanzu. Tun da ya zo yana ga mun wai in bar su in bar su. Na gane cewa akwai damuwa, ba zan goyi bayan su ba. Amma za mu zuba ido mu gani duk da wannan bayani da ya fito dangane da Kroenke, wato ɗaya daga cikin manyan mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kai mu bar Arsenal ba su buga wasa ba, mu dangana birnin wato Manchester, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Liverpool. Wallahi tallahi Liverpool sun ci zalin Manchester United in ga maka. 3-0 aka yi fa. Manya zo yana ga mu wai ban kyauta ba, kar in yi sharhi akan Manchester kaza kaza. Nace masa sauƙin abun mai kurran nan dai suna na ne akai, kuma ni ne nake wannan sharhi, kuma ni ba dan Manchester ba ne ba, amma abin da Manchester wai Allah ya sauke Manchester kawai shine abin da zan ga maka. To dole kuma sharhi ya dole mu yi magana saboda an da aka kama Manchester United ina ga maka kai malam, sai na ji kamar ma a daka kan wasa yanzu yanzu kawai shine dan mun yi kewancin Manchester nan da ake zo mu yi ta sharhi. Ina ga maka sharhi na fi daɗi idan ana jika masa aiki. Ka san babu abin da yake da wahala kamar kai bayani akan wasanni da suka buga idan har kai ɗan jaridan wasanni ne, billahi lazi. Amma idan aka zo ga matakin Manchester United abin sauƙi ke da shi saboda kullum matsalolinsu waɗanda muka sanin din su ne suke ƙara nuna mana a duk wasannin da suke buga. Arne Slot fa watan sa nawa ne a Liverpool gaba ɗaya? Malam ka zo ka gani da Liverpool suke ƙwallo irin cikin kwanciyar hankalin nan ma ake rakata. Dan billahi lazi sun buga wasa a wannan wasanni share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama tare da wani bajinta da suke ɗauke da su, amma kuma sun bar Manchester United a cikin manya-manyan damuwa a daidai lokacin da suke shirin tunkaran kakan wasa mai kama. An yi ruwa a wannan filin wasa kamar da bakin ƙure kafin fara wasan. Aka gama wannan ruwan aka fara wasan, sai kuma aka yi ruwa na ƙwallaye a cikin ragan Manchester United. Ka Onana dan duniya ne na ga maka, billahi Allah ya sauke lamarin una. Kai da ina kallon wasanni kaɗai sai dariya kawai nake ti saboda an samu damuwa kawai a cikin sansanin Manchester United. Amma bari ga maka abin da na faɗa tun kafin yanzu a wannan wasanni na shirin tunkaran kakar wasa mai kama, musamman kan ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan Liverpool. Kamanta Salah, Salah ne kawai. In aka ce maka Mo Salah, To Mo Salah kawai Mo Salah ne, ya sha gaban duk wani wanda kake tunani. Ka ga inda kama Harry Amass ɗin nan da aka tashi sai da Ten Hag yake ga musu cewa dole sai ya inganta irin rawar da yake taka, in ba haka ba akwai damuwa. Salah ya shirya tunkarin kakar wasa mai kama. Kaga wani aiki da ya a gefen nan malam ya nuna wa yaron shi yaro ne, ya tafi da wannan ƙwallon ya saro ta wa Curtis Jones ya zira ta a raga cikin kwanciyar hankali. Kwarai ku da gaske Salah ya shirya tunkarin kakar wasa mai kama ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki da ake idan ka duba lissafin yadda yake. Amma ba a nan bayanin ya tsaya ba. Fabio Carvalho shine fara taɓa zare a wannan wasa da suka fafata tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma ni kan waɗanda suka kalli wasan nan, ni ku tambaya min mana da Allah da Annabi. In akwai wanda kuka sani a Brazil, shin Casemiro ya koma Brazil ne bayan wannan yankan da aka masa komi? A radu yaron nan da ya kasan akwai lokutan da nake faɗa in aka yanka Casemiro sai ka ɗauka labule aka tura aka buɗe ɗaki aka shiga. Billahi lazi wannan matakin ma haka aka yanda ka san ƙwallo da muke buga a jar kasa irin wanda ba su iya nan ba, ka ɗan kafa kamar zaka buga kawai ka ɗan zuke haka aka masa. Casemiro ya juya bi ƙwallo ya gagara kawai sai zame kuma ba zai ɗauka ba. Shekara 30 wasa ne kai, akwai damuwa a cikin sansanin Manchester United na kai maka. Amma Fabio Carvalho nan ƙwarai da gaskiya taka rawa a waɗannan wasanni da ƙungiyar ta Liverpool ta barza. Liverpool dai musamman idan kai la'akari da cewar ba ma Cody Gakpo, ba Darwin Nunez, ba Luis Diaz, duka 'yan wasa ne waɗanda ba sa nan, amma ɗan wasan ƙwarai da gaske ya tashi ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a waɗannan wasanni da suka fafata ƙwarai da gaske. Amma ka san me, muna ta korafin Liverpool ba su sai 'yan wasa ba a wannan kasuwa. Da na tsaya na dubi tawagan su na ga 'yan wasan gaba fa ba Darwin Nunez yanzu da aka fafata da shi baya nan, ba Luis Diaz, babu ɗan wasa wato menene sunansa, ɗan wasan gaban da na lissafa ina ga kowane gurbi akwai akalla mutum biyu waɗanda suke da nagarta in ba kuskure nake ba. Gefen Salah ne kawai shi kaɗai, kuma shi ɗin ma akwai wani matashin ɗan wasa da na ga ana maganarsa. Kwarai ku da gaske kaga nan gefen ga Luis Diaz ga Fabio Carvalho wanda zan iya tunowa kenan a wannan mataki. Gurbin lamba 9 ma ga Darwin Nunez shi ma na nan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ɗan wasan tsakiya ba korafin kawai shine wannan lamba shi da suke buƙata. Duk da na ga ba Bajcetic ɗin nan, Stephen Bajcetic na Liverpool din kaman wannan kakan zai iya dawowa ya ci gaba da murzali da ƙungiyar, amma dai suna buƙatar wannan lamba shidan ƙwarai da gaske, musamman idan kai la'akari da su Alexis McAllister, Ryan Gravenberch, ga dan wasa Dominic Szoboszlai, duka a cikin sassanin ƙungiyar suna nan jirshirgim a cikin abin da suke buƙata wannan lamba shidan ne kawai. Kowane gurbi tsakiyar filin ma akwai mutane biyu gogaggu akalla wanda za su iya tallafa ƙungiyar, balle ma maganin tsaron baya Virgil van Dijk yana na Ibrahima Konate a cikin sansanin ƙungiyar, ga Seth van der Vaart ɗin nan shi ma na nan, ga Joe Gomez, duka waɗannan 'yan wasan baya ne ta tsakiya. Ana maganar lamba 3 ga ɗan wasa Costa Tsimikas, ga Andy Robertson, lamba 2 akwai Trent Alexander-Arnold, akwai Conor Bradley, duka suna nan a cikin sansanin ƙungiyar. To menene korafin da muke saye nan ba shi da kawai shikenan an wuce wajen, ba su da wani damuwa shirin tunkaran kakar wasa mai kama idan ka dubi lissafin yadda ke. Amma dai za mu zuba ido mu gani nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tun daga rahotanni sun fara alakanta Liverpool da cefano dan wasan baya daga ƙasar Brazil wato Julio Soler. Kwarai ku da gaske shine dan wasan da aka bayyana cewar ƙungiyar tana nazarin kawo shi, amma shi ma dai namba 3 ne fa. Ba amfanin sayan wani namba uku duk bayan tarin namba uku da kuke da shi Tsimikas tare da wato Andy Robertson, wanda duka idan suna da lafiyar su kasancewar ƙwarai da gaske sai an yi da gaske kafin a ci gurbin su. Amma dai Liverpool gaskiya ta taka rawa a waɗannan wasanni da suka murza na share bayyana shirin tunkaran kakar wasa mai kama, tunda sun doke biyu daga cikin manyan ƙungiyoyi shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a Arsenal tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Tabbas Liverpool ne da alama mai horaswa ƙwarai da gaske. Saƙon da yake bayarwa a sansanin atisaye yana isa cikin kunnuwan 'yan wasan, musamman idan kai la'akari da cewar bai face fano ɗan wasa ko guda ba har yanzu. Waɗanda ya samu a cikin ƙungiyar da su yake shuka duk wannan tsayar da yake shukawa. Gashi ba Alisson Becker, ba Virgil van Dijk wanda duka sai yanzu suka dawo, babu ɗan wasa Alexis McAllister, ba Cody Gakpo, ba Darwin Nunez, ba ɗan wasa Luis Diaz, duka ba sa nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma dai akwai alamomi masu kyau a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool, duk da cewar mai horaswan ya bayyana cewar bai ji daɗin irin yanayin da suka tafiyar da abubuwa ba, musamman rashin mamaye wannan karawa, tunda shi da kansa na bayyana cewa ya kamata a ce Manchester United ta samu sakamako mai kyau fiye da wanda ta samu a wannan wasa. Kai ga rawar da Kela ya taka ne ta Kela Handan ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gaske a wannan kara, ya tura kwallaye. Marcus Rashford ya taka rawa shi ma fa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Jadon Sancho ma dai to ya dan yi ƙoƙarin sa. Amad Diallo duk wasannin da ya buga Manchester United ya yi nasa. Tawagar 'yan wasan Manchester United tuni suka dangana ƙasar Ingila.
Sun koma gida ƙwarai da gaske bayan wannan duka da suka sha. An bayyana cewar 'yan wasan da suka murzale da a waɗannan wasanni a ƙasa, wato can ƙasar Amurka, za su samu hutu har sai zuwa ranar Laraba kafin su da su shiga shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wato wasan neman lashe farantin Community Shield. Idan ka duba lissafin yadda ke. Matsalar Manchester United tsaron baya ne. Tsaron baya ne damuwa, shi yasa ban san menene dalilin da yasa suke ɗaukar lokaci wajen cefano Matthijs de Ligt nan tare da Mazraoui ba. Lokaci ya da ya kamata su miƙa kuɗin da ake buƙata kan su ɗauki waɗannan 'yan wasa. Ka kalli tsaron bayan sa, Harry Amass kai. Harry Amass ɗin nan yayi yaro da yawa ne. Billahi laziya yana buƙatar ya koyi abubuwa da dama tukuna. Johnny Evans zai kasan in har 'yan wasan bayan suna nan da gaske da gaske ba zai buga ba. Sai dai an rasa Victor Lindelof kuma sayar da shi ya kamata a yi. Ina maka maganar 'yan wasan da suka fara wannan wasa ne. Aaron Wan-Bissaka mun san cewa West Ham United zai dangana. To dukka suka sa kwandon shara a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United dan ba su da wani amfani. Musamman ma Aaron Wan-Bissaka, wanda a wannan kara mun gani karar a fili dalilin da yasa Erik ten Hag yake buƙatar cefano sabon ɗan wasan baya, musamman shi Mazraoui kenan da suke nazarin cewa zai shiga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United idan har suka biya wannan euro miliyan 70 da ƙungiyar take buƙata, ko suka biya kuɗin su shi kaɗai ya dangana ƙungiyar ta wato Manchester United ya ci gaba da murzali da. Kaga wannan ɓangaren tsaron bayan shine damuwar Manchester United ba. Billahi ladi shine damuwar su. Idan har suka inganta wannan ɓangare shikenan. Kuma wannan yasa ina ɗora laifi akan Erik ten Hag tare da mutanensa da suke horar da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, dan ya kamata a ce suna ƙoƙari fiye da wanda suke. Kuma ɓangaren tsaron bayan nan shine ya ta'allaka kan mai horaswa, saboda wannan ya shafi maganar shirya tawaga. Mai horaswa ne iya shirya tawagansa ya zama da cewa a duk lokacin da aka kalli Liverpool din mana a shirye suke. Duk da cewar dama ba za ka halakanta 'yan wasan ba, saboda akwai bambanci, ai na gaba yayi gaba na baya sai labari. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a koda kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa da 100%. Sai anjima.